أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan yabo da godiya da jinjina su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, makadaici marinjayi. Salati da sira da aminci su tabbata bisa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad tare da alayensa da sahabbansa da waɗanda kuma suka biyo gurabunsu domin tabbatar da gaskiya. Yayin uwa masu musulmai masu albarka a cikin wannan dandali mai albarka na Jam'iyyatul Hidaya. Idan ba manta ba, sati da suka wuce mun tuke ne cikin hadisi na 19. Yau cikin ikon Allah kuma za mu tashi kan hadisi na 20 daidai. Allah ya muna jagoranci wurin karantawa daidai da kuma fassarawa daidai da kuma aikata daidai. An Abi Mas'udin Uqbata bin Amrin al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. رواه البخاري. An karɓa wannan hadisi wurin Abi Mas'udin Uqbata bun Amrin al-Ansari. Al-Ansari mutumin Madina ne. Al-Badri ya daga cikin sahabbai wanda suka yi yaƙin Badar, shi sake ba shi lakabi da Albadri, domin yaƙin Badar ita ce farkon yaki cikin addinin Musulunci. Kuma yaƙin Badar wani falala ne da sahabban da suka halarci wannan yaki, tambari ne mai girma kuma mai albarka wanda Allah ya musu yabo, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya kambama musu. To don haka duk sahabin da zaka ji an ce Albadri ba sunan kabila ba ne. Abin da yake fa'idantar da shi a nan shine yana tabbatar mana da cewa kamar wannan sahabi yana cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Radiyallahu anhu, yaddan Allah su tabbata gare shi, qala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabin rahma salami Allah su tabbata gare shi ya ce, inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwatul ula, lalle ya daga cikin abin da mutane suka riski na daga cikin zantuttukan annabawan farko, ma'ana annabawan da suka gabaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Domin kamun zuwan Annabi Muhammad akwai annabawa da dama wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya turo su zuwa ga wasu al'ummu waɗanda suke ba mu ba ne. Wani kuma Allah ya aiko shi ne ga wasu takaitattun mutane. Na daga farkon waɗanda Allah ya aiko su na cikin annabawa, farkon annabawa su ne Annabi Adamu alaihi salam, ƙarshen annabawa kuma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari dangane na daga cikin zantuttuka wanda mutane suka riski na daga annabawan farko waɗanda suka gabaci shi Annabi Muhammad, shine iza lam tastahi, in dai kai baka jin kunya, fasna mashita, to ka aikata duk abin da ka ga dama. Kaga a nan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake bayyanar mana, yana son ya nuna mana muhimmancin kunya da daraja da kare mutunci wanda yake tattare da dukkanin mutumin da yake yana da kunya tare da shi. Kaga kunya wani abu ne mai tsada, kuma Allah yana ba wanda shi ya ga dama ne a cikin bayin shi. Kudi bai iya sima mutum kunya, haka kuma matsayi bai iya sima mutum kunya. Akwai wani nasiha yakan iya sa mai shi ya zamanto mai kunya, wani kuma abokantaka yakan iya sa mai shi ya zamanto mai kunya, wani kuma tarbiyya da aka tarbiyyance shi da shi yakan iya sa mutum ya tashi ya girma da abin da ake kira kunya. Wani kuma abokantaka yakan iya ƙwace mishi kunya, wani matsayi yakan iya ƙwace mishi kunya, wani kuma rashin tarbiyya yakan iya ƙwace mishi kunya. To don haka Kunya ba kowa ne yake daɗin kai ya samu kunya a cikin rayuwar shi ba. Kuma kunya ismul ma'ana ne, ba ismul zati ba ne. Akwai lokacin da kunya yake zame ma mutum ismul zat. Idan an ce ismul zat ko ismul ma'ana, na farko abin da za mu yi magana kai shine ismul ma'ana. Idan an ce ismul ma'ana, shine wani hali da yake tare cikin jikin mutum, abin da ido bai ganin shi, sai dai idan mai shi ya bayyana da shi cikin gangan jikin shi za a gane cewa wani yana da hali kaza, mana shine ismul ma'ana. Kamar a ce wani dan sunna ne. Idan an ce wani dan sunna ne, in ba ya tashi yana alakantuwa da wasu ababa na sunna ba, kaga baka iya gane cewa kamar dan sunna ne, domin in yana sai baka gane kamar wani dan sunna ne. Sai dai in wani abu ta ɓangaren sunna ko ta ɓangaren addini in ya faru, za ka fara ganin sunnan nan yana bayyana jikin shi, to wurin za ka san kamar wani ga mutamassik ne da sunnati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai lokacin da sunna yake bayyana cikin jikin mutum ya zama mishi ismu zat, da ka gane shi za ka gane kamar wani dan sunna ne. Lokacin da za ka ga kuma mutum ya ajiye gemu da yawa, ya fara sa kaya wanda yake na kwatanta sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to lokacin nan idan ka gan shi akwai wani haiba da Allah ke mishi baiwan shi, wani kwarjini da wani kyalkyali da Allah ke mishi cikin gangan jikin shi, da ka gan shi za ka gane wanin ga ina da kyakkyawan zato gare shi cewa wanin ga dan sunna ne, ko malamin ga malamin sunna ne, ko almajirin ga almajirin sunna ne. To idan mai shi in ya kai wannan matsayi, to shi ne lokacin sunna ke bayyana jikin shi, yake zamanto mishi ismu zat, ba zai zamanto ismul ma'ana ba. To haka kuma kunya. Kunya akwai lokacin da mutum idan in ba wani abu ya faru ba, ba za ka fahimci kamar wani mai kunya ba ne. Shi dai idan wani abun kunya in ya faru, in ka ga kamar mai shi na jin kunya, ko kuwa kunyan nan ya bayyana cikin jikin mai shi, saboda mai shi yana jin kunya, bai son ya zudda mutuncin shi ko ya zudda mutuncin addini shi, sai yana kunya, shi sa ba zai aikata wannan ba, to shi ka gane kamar wani ashe mai kunya ne. To akwai lokacin da kuma in abin da in yayi kakatutu cikin jikin shi har ya bayyana, maganan bakin shi, tafiyan shi, kallon shi, zaman shi, alakan shi da mutane yakan iya bayyana ka san kamar wani ga mutum ne mai kunya. To idan ya kai wannan munzili, lokacin nan kunya ya zamanto mishi ismu zat a cikin gangan jikin shi. Allah sa mu gane. To don haka kunya wani abu ne da yake mai tsada. Akwai lokacin da yake bayyana cikin gangan jikin mutum, hatta yana wucewa mutanen da ba su san shi ba, ko da rana guda kawai za ka zauna da shi ka samu da shi, zai bayyana maka ka gane wani mai kunya ne. Sannan kuma wanda yake bai da kunya kuma, shi kuma akwai lokacin da rashin kunya ke bayyana cikin gangan jikin shi, zaman to mishi ismu zat, da ka gan shi, yayyen shi da alakan shi da tafiyan shi da maganan shi duka zai bar ka gane wanin ga mara kunya ne. To haka al'amura yake tafiya. To don haka abin nan kunya abu ne da yake mai tsada, kuma abu ne da yake mai amfani, kuma abu ne da yake yana kara darajar mutum. Ko da ma arne ne, idan an same shi in yana jin kunya, za ka gan shi daban ma ne cikin arnan. Hatta za ka ga yan uwayen shi arna suna mutunta shi, suna girmama shi, kuma suna yabon shi. Duk arne da za ka gan shi yana tare da kunya, za ka ga musulmai ma suna fifita shi, suna mutunta shi sakankanin yan uwan shi arna. Haka ma su ma arnan suna fifita shi, suna mutunta shi, suna girmama shi sakankanin su, ba saboda komai ba, saboda kunya. To don haka kunya abu ne da yake yana da amfani, yana kare darajar mutum, yana kiyaye mutuncin mutum, yana bar kuma a girmama mutum. To shi sa duk wani mutumin kirki da za ka same shi wanda yake da kyakkyawan tarihi, ya samu matsayi cikin addinin musulunci, Har ya zamanto mutum na ƙwarai a bakin mutanen ƙwarai wanda ake koyi da shi, zaka ga rayuwar shi akwai kunya cikin rayuwar shi. Duk wanda kuma zaka same shi mutumin banza ne, wanda mutanen ƙwarai sun yi Allah wadai da shi, sun yi Allah wus da shi, sun yi tir da shi, da wanda kuma zaka ga mutanen banza suna jin daɗin abin da yake yi, to zaka ga kamar mutum ne wanda yake marasa kunya. To Allah sa mu gane. To don haka kunya shi zamanto kowa na addu'a a ce daga shi har zuri'an shi kowa ya zamanto mai kunya. Hatta yana buƙatar jikokin shi a ce sun alakantu, sun cuɗanya da abin da ake kira kunya. Saboda kunya abu ne da yake kowane mutum yana so, yana so. Hatta karuwa idan ta samu a ce ita ma ta zama mai kunya tana so, amma ta riga ta soya kunyanta ta ci. Kuma kunya wani abu ne da yake lokacin da Allah ya bar in ka same shi, in baka yi tattalin shi ba, baka kimanta shi ba, baka yi tanadin shi ba, baka nemi shi gindin zama a cikin zuciyarka ko cikin gangan jikinka ba, idan ya kubuce maka to ka same shi kuma akwai wahala. To Allah ya kiyaye mu. To wannan shine dalili da yasa kake ga kaman barawo ko karuwa ko munafuka ko magulmaciya, idan ta alakantu da gulma ko da karuwanci ko da munafinci ko sata yake yi, to lokacin kunyan ya riga ya fita daga gare shi. Idan mai shi ya zo ya tuba ma, idan mai shi ya zo ya tuba ma, ba zai san mutuncin shi kamar wanda bai taɓa yin irin wannan aiki ba. To don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son mu mai da hankali wurin kulawa da alakantuwa da kunya. Yace inna mimma adraka nas min kalamin nubuwatil ula, na daga cikin abin da mutane suka riski abu mai tsada, zantuttuka masu albarka waɗanda mutane, domin annas nan istighraqul jinsi ne, istighraqul jinsi ne. Wasu malamai kuma suka ce a'a, annas nan ba istighraqul jinsi ba ne. Annas ba sai yana magana na daga cikin zantuttukan da mutanen da suka yi imani da annabawan da aka turo musu tun farko, shine me? Iza lam tastahi, idan in baka jin kunya, fasna ma shi'ta, ka aikata duk abin da kake so. Kaga wannan magana ya daga cikin jawami'il kalim na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu kalmomi da aka tattara su masu tsada, takaitattun kalmomi ne, amma idan an zauna za a yi bayanin shi, shi ga an rubuta littafi ma fiye da uku, saboda amfani da muhimmancin zancen da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fada shi a dunkule. Kaga idan mahaifinka in ya ce maka to idan baka jin kunya ka yi abin da ka ga dama, ko yaro ne ya yi maka laifi za ka yi mishi duka, sai ka samu suka ce wani ka yi haƙuri, wani ka yi haƙuri, suka ce ba zan yi haƙuri ba, aka ce ka yi haƙuri, ka ce ba zan yi haƙuri, shi aka ce to in dai baka haƙuri ka yi mishi duk abin da kake so. To kaga a wannan lokaci cewa in baka yin haƙuri ka yi mishi duk abin da kake so, to ka san kaman cewa lalle abin da aka faɗi maka nan ba yabo ba ne. Kenan ne saboda baka da kunya sai zaka ce ka ayi ka yi mishi abin da kake so. Amma lokaci da aka ce ka yi haƙuri, ka ce to na yi haƙuri ba zan mishi kuma, kaga ba za a gaya maka wannan cewa ka aikata abin da kake so ba, sai dai a ce maka kamar to mun gode, Allah sa maka albarka, Allah kai kaza. Amma duk lokacin da zaka ji babban mutum ya ce to mun ji, yi abin da kake so, to wannan ke tabbatar da cewa kamar tun daga nan an tun fahimci wanda ake magana da shi da aka ce yayi abin da yake son nan mara kunya ne. To shi yasa Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza lam tastahi, idan in baka jin kunya, fasna ma shi'ta, ka aikata duk abin da kake so. To idan kai kuma in ka aikata abin da baka, duk abin da kake so saboda baka da kunya, Allah subhanahu wa ta'ala kuma na gaya mana cikin Alkur'ani ya ce i'malu ma shi'tum, ku aikata duk abin da kuka ga dama. Innahu, shi Allah subhanahu wa ta'ala, bima ta'maluna basirun, dangane da abin da kuke aikatawa Allah yana kallon ku. To don haka in kun ga dama ku bauta wa Allah, In kun ga dama ku zamanto masu kunya, ku takaita yin wasu ababa wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Domin rashin kunya shi ke kawo mutum ya zauna ya yi ma Annabi Muhammad karya. Rashin kunya shi ke kawo mutum ya zauna ya kirkiri karya ya danganta wa Allah. Rashin kunya shi ke sa mutum ya kirkiro bid'a ya sa ta cikin addini da sunan cewa ibada ne, kuma ya nuna cewa.